Hello. Once again, my name is Chris Ekpekurede. I'm an engineer. I'm a writer, author of a number of books, and I'm also an elder in church. You see, today I want you to watch a video that I just watched. I didn't make this video, and usually, as is my style, I don't share any material that I have not personally investigated and can vouch for. Nevertheless, I want you to watch this video. You may have already watched it before, but it is so important that I don't think it is out of place if you watch it again. Now, by asking you to watch it, do I swear that the video is then true? No, I certainly don't. But I have watched the body language of the fellow who is testifying in this video. I have watched the genuineness of her reluctance to speak out concerning her experience. I have watched the fear that I can see in her, even as she testifies. My gut feeling tells me that what I watched and you are about to watch is indeed true. Well, you watch the video and make your own judgment.
If you've ever had an encounter, you know it's a moment of fear, a moment of thinking, what if they don't believe me? Well, that is the state of this young blind widow who had an encounter on Thursday, 6th October 2022, but has been scared of sharing it with the people of her community because she feels unworthy and people may not believe her story. I got a call from a friend asking me to come and listen to the woman myself and probably help her pass the message to the world. Here I am presently at her residence in Jos East Local Government Area of Plateau State. Let's listen to her story.
Na kasa mishi, ni mai zunubi ne.
Ai ya san kina da zunubin da ya same ki.
So here we are trying to encourage her to speak up and say the message she got. Allah ya san ke mai kasawa ne, ko ba haka ba? Amma ya zabe ki da dalili, ya zabe ki, ya san abin da ya sa ya zo maki, ya baki wannan saƙon, ko ba haka ba? So kar ki ji tsoro, ki faɗa yadda ya gaya miki, kin ji ko? Okay.
Ranar Thursday dai zan fada kenan.
Last week kenan?
This week, irin su ƙarfe 2, ƙarfe 2 na dare, sai ina barci kenan, sai abun ya tashe ni, sai na firgita, ina ta rawan jiki a gado. Sai ya ce mun na waye Peter Obi, na ce ban waye shi ba. Ban waye Peter Obi ba, na ce ban waye shi ba. To shine president namu na 2023, shine ya cire shi domin mu samu salama.
Yaya ne abun, yaya ne kin gan abun?
To, ya zo mun da farin kaya dai.
Farin kaya?
Ya zo da farin kaya.
Kin gan mutumin?
Ni ban gan kanshi ba, amma ya tsaya da farin kaya. Ya ce shi waye ne? Ya ce mun shi daga sama ya zo. Aika ne an bashi ya zo ya bani. Sama ya zo. Aika ne an bashi ya zo ya bani. So, in ba mu yi zaben gaskiya 2023 ba, abubuwan da suke kulle a ƙasa, somin taɓi ne muke gani yanzu nan. Ba ƙaramin kulli ne an riga an kulla ba. Peter Obi ba shi da komai, ba shi da kuɗin da zai yi campaign. Shi ne ya cire Peter Obi domin salaman kasan nan. So in ba mu nasu mun yi zaben gaskiya ba, muna da babban aiki. Ya ce musamman Jos East, akwai mun gan abubuwan da suke tashiwa yanzu nan, to somin taɓi ne yanzu nan. Akwai wata mace da take tsaye ba takalmi a kafanta, zallan brassiere, kuma ta kunsa hannunta. Ta ce somin taɓi ne muke gani a Jos East. In ba mu nasu da addu'o'i da azumi ba, mun yi zaben gaskiya ba, ba mu gan komai ba. Na ce mishi, na ce ni ba zan iya ba da saƙon nan ba. Ni gaskiya ni kasasse ne a gare shi.
Ya ce shi ya zo duniya bai zo domin masu adalci ba, ya ce shi ya zo domin masu zunubi ne. Shi ya bani aikan nan in bayar. Na ce ya je wurin wani, ni ba zan iya ba. Ya ce shi ya zo ya aike ni in je in bayar da sakon nan. Shi ya bar ni da lafiya. Da na san zan tashi, amma shi ya bar ni da dalili, domin akwai sakon da zan bayar. In tashi in bayar da sakon nan. Ina ta rawan jiki, ina ta rawan jiki, na yi cikin sunan Uba a kwance, bai bar ni ba. Sanda na tashi na yi Ubanmu wanda yake cikin samaniya, na yi A Gaishe Ki Mariya, na ci gaba da prayer, sai na yi wakoki. Kafin nan sai abun ya bata mu. Still ran Thursday haka na yi shiru, na gaya ma wani neighbor na, sai ce mu in fita in fada. Na ce gaskiya ni ba zan iya fada ba, ina tsoro. Ya ce mu, ya ce ba sako ne an bani in bayar ba, in fada, maybe shi ne zai kawo salama a Najeriya da duniya gaba daya. Na ce yanzu nan mutane ba su da gaskiya, za a ce kamar ko ina neman kudi ko ina neman wani abu. Ni har ga Allah, ko da yau mutuwa ta dauke, abun da ya bayyana mun shine.
You see, when God's children went through oppression in the land of Egypt centuries ago, God sent a Messiah. I recall sharing a previous video on this channel in which I had compared the emergence of Peter Obi to the emergence of Moses in ancient Egypt. Now, God did mysterious and strange things in the land of Egypt just to get his people out of suffering. You see, God hears his children when they cry out. The Bible says, "Weeping may endure for a night, but that joy comes in the morning." You see, Nigerians have gone through a lot of pain and suffering in the last few decades. Now, since his emergence on the scene as a presidential candidate, the things I have seen around Peter Obi, the things I hear around him and about him, I must confess that to me, some of them are mysterious. I see God's hand in the unfolding events in our country. I see God's hand. I mean, how can you explain this? One of the big political parties decides to launch their political campaign in the big stadium in Uyo, and then they hire this mammoth crowd. Well, let me not say hire. Let me not be accusative. They mobilize this mammoth crowd to the venue of the campaign launch. And then somewhere in the middle of the proceedings, you hear the crowd that they themselves brought in chanting, "Kererenke Obi, Kererenke Obi," right in their own campaign launch. Have you ever seen that before in this country? Mysterious things are happening. And I tell you, more mysteries are going to unfold, I tell you. Now, I fear God enough to know that He's speaking concerning Peter Obi. I'm going to vote for him. I will vote for Peter Obi. I fear God enough to do that. Now, I haven't watched the video. I'll leave you to make your own judgment. But that is my choice. That's my choice. But whatever it is you decide to do, it is absolutely important that you go get your own PVC. It is a duty we owe to our nation. It is a duty we owe our children and posterity. It is a duty we owe God. If you can't hear God speaking, I can hear him speaking. I'm going to vote. Thank you very much for listening. Please subscribe to this channel. And I would like you to like this video and share it widely, because I believe that God has spoken through this woman. God bless you.